Allah, ku kula da sallah. Abdullahi dan Mas'ud as-sahabiyul jalil yace: man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi as-salawat haythu yunada bihinna, fa innahunna min sunan al-huda, wa inna Allah shara'a li nabiyyikum sunan al-huda, wa innakum law sallaytum fi buyutikum kama yusalli hadha al-mutakallif fi bayti لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم. ولقد رأيتنا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق، ولقد رأيتنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالرجل يهادى بين الرجلين حتى يوقف في الصف. Abdullahi dan Mas'ud, wannan magana da ya faɗa, sahabbai hankalinsu ya tashi dan sun san masanin Qur'ani. Yace duk wanda yake so ya haɗu da Allah ranar tashin alkiyama yana musulmi, ba fa yana mumini ba, yana me? Kun ji abin da ya tada hankalin sahabbai. To ya kiyaye sallolin nan guda biyar inda aka kira su. A ina ake kiran sallah? To maza ka tafi masallaci kai sallah. Me yasa ya faɗi wannan? Wanda bai zuwa masallaci sallar jami'i a nan duniya yana cikin musulmai, sai an je lahira sai gaishe cikin kafirai ya rasa yadda aka yi. Shi da Qur'ani ya bada labarin yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
Khashi'atan absaruhum.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة.
Me ya jawo musu?
وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
In kiyama ta tsaya mun tsayo gaban Allah, Allah zai bada umarni ya ce duk ku faɗi kuma sujada. Mu'mine masu imani duk sai su faɗi su yi wa Allah sujada. Duk kafiri ba zai iya yi ba. To amma ga wasu su musulmai ne ba kafirai ba ne, amma sun kasa yin sujada. Bayan su ya sandare sai ka ce garu, bayan ya kage, sun yi su sujada sun gaza, sun gagara, kunkurun ya gagara sun kuyawa, wuyan ya gagara sun kuyawa, sai ka ce falwaya, ya tsaya ƙiƙam sai ka ce gunki, ya yi sujada, sujada ta gagara. Ga musulmai sun yi sujada an bashi tsaye cikin kafirai. Allah ce in ka kalle su khashi'atan absaruhum tarhaquhum zilla. Kai da kaga fuskar su kasan cikin wulakanci suke, tozarci ya lullube su. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, me ya jawo musu suka kasa yin sujada suke tsaye cikin kafirai? Allah ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi. A duniya suna jin ladan yana cewa hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, hayya ala fala. Suna jin ladan yana kiran sallah, suna jin ladan yana ku taho zuwa ga sallah, suna jin ladan na cewa ku taho zuwa ga babban rabo. Wa hum salimuna, lafiya su kalau, amma suka ki su ansa kiran ladan su je masallaci. Shi yasa yau Allah ya san darajar bawan nasu, sujada ta sun bai son ta yau a filin alkiyama. Shi yasa dan masu da ce man arada an yalqa Allah ta'ala gadan musliman falyuhafiz ala hadhihi salawat haythu yunada bihin. Wallahi daga ƙarshen magana Abdullahi dan Mas'ud yake cewa zamanin manzon Allah in kaga mutum bai zo masallaci ba lahiyarsa kalau, kaka tambaya, ƙwallon kwandageggen munafiki ne, munafikin Allah ta'ala ne, munafiki ne kawai bai zuwa sallar jami'a. Yace zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ga mutum bai da lafiya amma ya ce ba zai sallah a gida ba ko ba zai iya tafiya ba. Mutane guda biyu za su riƙe, ɗaya riƙe kafaɗarsa nan, ɗaya riƙe kafaɗarsa, ana tafiya da shi kafarsa na jan ƙasa, da haka za a shiga da shi cikin masallaci a tsaye da shi cikin sahu, amma ba zai sallah a gida ba sai a masallaci. Amir ibn Abdullah bai da lafiya, rashin lafiya yayi zafi, an kewaye shi, rashin lafiya ya ɗara jikinsa, amma me yake faruwa? Yana kuka, aka ce ba irin ka yake kuka ba, wanda sai shekara guda yana azumi bai aji azumi ba sai ranakun da shari'a ta ce aji azumi. Bai taba kwana ya bacci da daddare har asuba ta bai tashi ya yi kiyamu dare ba, bai taba ba a rayuwar shi. A lokacin duniya ba a san matashi mai ibadarsa ba. Babansa shine Abdullahi ibn Zubair, jariri na farko da aka fara haifa bayan manzon Allah hijira daga Makka zuwa Madina. Shine babansa. Kun san me yake faruwa? Babansa yana cikin Kakansa shine Zubairu ibn Awwam, yana cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna. Amma kun san me yake faruwa? Amir ibn Abdullah ya ce wallahi la abki hazanan ala duniya wala jazan ala al-maut. Ba ina bakin ciki da zan bar duniya ne ko ina raki mutuwa ba ta ma cikin ajanda ta. Aka ce me yasa kake kuka? Yace abki li qillati li duli safar wa qillati zat. Ina kuka ne ga doguwar tafiya zuwa lahira kuma guzurin da ne dan kaɗan ne. Wannan jawabi da ya saboda tsabar rashin lafiya sai da ya suma. Can ya farfado, yana farfadowa sai ji ladan yana hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala, ya ce hamiluni hamiluni, ku ɗauke ni, ku ɗauke ni. Aka ce a ɗauke ka kake na, ya ce masallaci. A wannan halin da kake cike ce wallahi kunne na yaji hayya ala sala, hayya ala fala, bazan mutu a nan ba sai dai mutu a masallaci. Aka rasa yadda za a kai shi masallaci, makara aka samu aka kwantar da shi a ciki aka kai shi masallaci. A tsaye da shi ba zai tsayu ba, a zaunar da shi ba zai zaunu ba, a jinginar ba zai jinginu ba, kwantar da shi aka yi. Sallar sai dai da nuni saboda rashin lafiya. Kun san me yake faruwa? An yi raka'a farko ana sujada ta biyu, mala'ikan mutuwa ya zara ransa a cikin masallaci. Yanzu irin wannan matashi ne sai kiyama ta tsaya, ka ƙara rayuwa ka kallon bol da kalle-kallon banza da wofi, ba ka san hanyar masallaci ba. Sai kiyama ta tsaya an buɗe ƙofa aljanna, irin wannan matashin ya zo zai shiga, kai ma ba kunya ba tsoron Allah, ka taso dikir dikir ka ce ga ka, a ce kai ne ba ka ce dan Asabe, dan Asabe daga ina? Bohiko. Ba daga Bohiko ba, daga Kwatano.
To a ce ga inda aka kira sallah can za a haɗu a yi sallah, sai kai ka kage a gidanka ka ce a nan za ka yi. To sallan nan da za ka je masallaci ka yi tana ninka sallar da za ka yi a gidanka ko a shagon kasuwarka ko a gonarka ka ƙi zuwa masallaci bid'an wa 20 daraja, da darajoji 25. Ku kiyaye akwai bambanci tsakanin daraja da kuma hasana. Hasana lada ake nufi, daraja kuma matsayi, wato wasu matsayai ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ga masu hallara ga sallar jam'i. To dukkanin sallar da ta zama kayi ta ne a cikin jama'a tana da daraja 25 sama da daraja ƙwaya ɗaya ga wanda ainihin zai yi a gida ko a kasuwar shi. Ina fata an gane. Wa zalika, ga yadda fassarar wannan daraja take. Idan kuma kai za ka je masallaci kana so ka samu darajar gata, annabi ya fassara sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana hatta zuwa sallar jam'in da za ta samar da irin wannan daraja ko lada, to ita kuma tana da sharaɗi. Sai ya ce yadda al'amarin yake kwa anna ahadahum idza tawadda'a, idan ɗayan su yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalar shi, thumma atal masjida, sannan sai ya ainihin tafi masallaci, la yanhazuhu illa salatu, ba abin da ya yunkurar da shi ya fita daga gidan shi sai sallah, la yuridu illa salata, kuma baya nufin komai sai ita sallah din ita kadai. Kaji daga cikin sharuɗan. Sharaɗin farko shine ka yi alwala, alwalan nan idan ka yi ta tun daga gida, in kana son ka samu wannan falalar. Sannan sharaɗi na biyu, alwalar ka kyautata ta, ta dace da yadda shari'a ta ce, ka wanke gaɓoɓi da kyau. To sa'an nan sai ka taka sai ka tafi masallaci. Ya zama ba wai ran nan ka taho masallaci ba ne domin za a raba wata zakka, ko za a raba wani buhunhuna na abinci, ko za a yi wata walima ko wani abu. Ba abin da ya fito da kai daga gidanka sai sallah. Sannan kuma da ka taho sallar ita kaɗai ɗin ce ba tare da wata manufar ba. Amma baka zuwa sallar. Amma yau ka yi alwala, ka kyautata alwalar, ka fito don ka yi sallah a zahar a masallaci kaza, kuma ka haɗu da wani. To wannan falalar ba za ta tabbata ba. Ba cewa aka yi ba kyau, amma wannan falalar ba za ka same ta ba. In dai har wannan falalar ce, sai ya zama sallah ta fito da kai kuma sallar ka nufa. An fahimci wannan da kyau? To sai ya ce lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja. Babu wani taku da zai yi sai an ɗaga darajar shi da wannan taku, wa khutta anhu biha khati'a, kuma sai an shafe mishi wani laifi, hatta ya dukhula masjida, har sai ya shiga masallaci. Fa idza dakhala.
To idan ya shiga masallaci sai a saurara daga rubuta mai wannan lada na takawa. Kana fi salati, shikenan sai kuma hukunci ya koma yanzu ya shiga cikin sallah, ma kanati salatu hiya tahbisuhu, matuƙar sallah ce take tare da shi. Ma'ana ya shiga masallaci sai ya samu lokacin da za a fara sallah bai ba, sai ya yi sallan nafila kamar tahiyatul masjid ko raka'atul fajr in lokacin asuba ne, sai ya samu wuri ya zauna. To sai a ci gaba da rubuta mishi ladan sallah matuƙar dai menene dama ke zaune da shi sallar. Saboda haka ku kiyaye duk abin da Allah ya ce sai an cika sharaɗi kaza a samu daraja kaza, idan baka cika wannan sharaɗin ba, ba za ka samu wannan darajar ba. Ku kiyaye wannan da kyau jama'a, sai an cika sharaɗi kaza. Don haka idan baka kiyaye waɗannan sharuɗan da aka faɗi ba, to sallar ka ta jam'i ba ta da waɗannan darajojin da aka faɗi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka.
Kula duk mutumin da ke tsare sallar asubahi jam'an, to kuma ba a daidai lokacin da za a tada sallar yake farkawa ba, yana farkawa kafin wannan ne. Da haka wannan zai ba shi dama yayi wasu abubuwa na ibada. Suka ce to tsare wannan sallar isha da sallar asubahi a cikin jam'i shi Allah madaukakin sarki ke nufi da tatajafa junubuhum anil madaji. Zance mafi inganci kamar yadda muka faɗi, qiyamul layli ake nufi. Hujja nan shine hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad nashi daga Asim ibn Abi Najud daga Abi Wa'il daga Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, ya ce kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fi safari, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam a halin tafiya, fa asbahtu yawman qariban minhu, sai na wayi gari wata rana ina kusa, ina dab da shi annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa nahnu Nasiru, a lokacin mu muna tafiya. Yace fa qultu, da na ga na zo kusa da shi sai nace ya nabi Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa yuba'idni anin nar. Ya manzon Allah, ka bani labarin wani aiki ko ka koyar da ni wani aiki da zai shigar da ni aljanna, kuma in na yi aikin zai raba ni da shiga wuta. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce laqad sa'alta an azimi, tabbas kai tambaya dangane da babban al'amari, amma wa innahu la yasirun ala ma yassarahu Allahu alaihi. Wannan aiki duk da girmansa mai sauƙi ne ala man yassarahu Allahu alaihi, akan wanda Allah ya sauƙaƙa ma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa to ga ayyuka. Na farko, ta'budullaha wala tushrik bihi shay'a, ka bauta wa Allah kar ka hada shi da kowa. Wa tuqimas sala, ka tsai da sallah da rukunnanta da ka'idarta da lokacinta. Wa tu'tiyaz zaka, ka ba da zakkar dukiyarka. Wa tasuma Ramadan, ka azumci watan Ramadan. Wa tahujjal bait, sannan kuma ka yi aikin hajji, ka ziyarci ɗakin Ka'aba. Waɗannan rukunnan musulunci kenan. Sun maƙala ala adulluka ala abwabil khair, shin bazan kuma nuna maka ƙofofin samun alkhairi ba? Yace to as-sawmu junnatu, yin azumi, yawaita azumi ba na farilla ba na nafilfili, junnatun garkuwa ce, kariya ce daga mai yinta daga barin shiga wuta. Was-sadaqatu tutfi'ul khati'a, ya ce kuma yawaita sadaka bayan kayi zakka ka riƙa ba da sadaka, ita kuma takan kashe wato dukkanin wani wata wuta ta zunubi gaba ɗaya. Wa salatul rajuli fi jawfil layli, sannan kuma haka miƙewan mutum cikin duhun dare ya riƙa yin nafilfili, shi ma yana ɗaya daga cikin abwabul khairi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waɗannan ayoyi, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun.
Duk wanda yake halartar sallan jama'a, Ubangiji zai tsare shi daga shedan. Shedan ba zai ci nasara a kanka ba. Galibi zaka ga kurakurai suna zuwa gaban ka, amma Ubangiji yana tsere da kai. Galibi gurare na halaka sai kaga Ubangiji yana tsare ka akai. Ya zo a cikin hadisin da hadisi da ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ash-shaytana dhi'bun lil insan. Lalle shedan kerkeci ne na dan adam. Kadhibul ghanam, kadhibil ghanam, kamar yadda kerkeci yake zuwa ya kama akuya, ya kama saniya, kura kenan ko, ya kama ya cinye ta, to shi ma shedan haka yake kama mutane. Ya akhudhu shat Ya'khudhu ash-shata al-qasiya. Ku gane wannan karatu. Kura a jeji, kerkeci a jeji. Ku kalli abin nan Animal Planet ɗin nan. Animal mene wannan tasha ne? Yawa Animal Planet ba? Za ku duba idan zaki zai yi farauta, dan Allah cikin kura yake shiga? Cikin abin jakunan daji yake shiga? Cikin raƙumi mai dogon wuya nan zebra yake shiga? A'a, idan ya zo gefe yake bi, yana bi gefe, duk wanda ya haka sai kawai sai ya buga shi can, sai ya ɗauke shi, ba zai shiga cikinsu ba. Ya sunan wannan bull abin nan mai kafan nan? Buffalo. In ya shiga buffalo mana, kun ga yadda suke da shi. In ya shiga ya gashi suke wurga shi sama da kafo. Ta ma ya iya korawa ya ɗauki guda ɗaya, ko ya ga wata guda ɗaya da tana kiwo ita kaɗai, sai ya razano ɗan nan su gudu, sai ya bi wancan guda ɗaya ɗin. To inna ma ya'kulu shatal qasiya, lallai karkeci a jeji, naman kura, zaki ba sa kama sai wacce ta ware gefe, annahiya wacce ta tafi gefe. Sai annabi ya ce wa iyyakum washi'af, ku nisanci wariya daga cikin jama'a. Kullum ka zama kana cikin jama'arka. Wa alaikum bil jama'a, ku lazimci jama'a.